Da gaske ne cewa Ibn Hajar da Imamu Nawawi ash'ariya ne? Sannan kuma shin ash'ariya 'yan bid'a ne? Ko kuma menene matsayinsu a wajen Ahlus sunna? To magana Ibn Hajar da Imamun Nawawi cewa ash'ariya ne, ka iya cewa e a ce a'a. Me yasa aka ce e a'a? Saboda a cikin littafan zaka samu takhabbut ne, faɗi tashi a ciki. Wani wajen su tabbatar da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, wani lokacin kuma sai su tabbatar da abin da ya shafi tawili na siffofi na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka suke samun, akwai za ka samun da wani lokacin ra'ayin bid'a, bid'ancin ash'ariyanci din, wani lokacin ka same shi ba wannan din. Da haka gaskiyar magana, suna da ra'ayi na ash'ariyanci kuma suna da ra'ayi na ƙoƙarin abin nan. Shine malamai suke cewa irin wannan mutanen sun samu kansu ne a cikin wani yanayi wanda a fita da irin wannan yana da wata matuƙar wahala ga ɗan adam. Misali, sau da aka mun tambaya za ku na ce a malikiya, ina yawan kawo malikiya. Me yasa ban kawo shafi'iya da hambaliya da hambaliya? Saboda mene? An tashe na tashi a cikin malikiya din ne, da haka na tasirantu da ita kafin masu malam Albani zo su mana magana. Ai mu malikiya kawai ake, ko ba shi karatun ba, qawaidi ne, ahalari, ishmawi, Izziya, irsala, askari, wayannan su ne ake koyan addini a cikin su. Hadisai ma ba a kallon sa matsayin abin da aka za koyi addini a cikin su a wancan lokaci din. Da haka dole malikiyanci din sai ya tasiri a duk wanda ya tashi a yankin da muke ciki. Haka ash'ariyanci din shi ma, in banda Allah ya fidda mu da sauran rayuwarmu da ƙuruciya, da ma za mu tashi da wannan tunanin na ash'arici shine kawai daidai. Tun da littafan da muke kwanta da a cikin su ne mene? Hayatul Islam ko? Ina ganin Hayatul Islam shine da littafi da ake koya farko farko a zo kuma alhamdulillah. To yauwa, to wannan ya tasiri akan wannan irin zaman taskata a cikin wannan abin. Don haka kuma akwai wata ƙa'ida cikin wajen malaman Ahlus sunna, suna cewa da mutum da ce sun to sun zama yan bid'a kenan. Malamai suna cewa laysa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'atul bid'a waqa man waqa'a fil bid'ati waqa'atul bid'ati alaihi. Ma'ana ba duk mutumin da ya aikata ta bid'a ne ke zama dan bid'a ba. Allah sa kuma ku binci wannan abin, domin kana iya tsinta kanka cikin wani kuskure, kamar karatun da muke da na mujmil aqidatu Ahlus sunna wal jama'a. A jiya mun tattake fili akan ita wannan matsala din. Kana isa mutum ya fada wani rami a cikin juz'iyat ko wasu abubuwa na aqida wanda ya kuskure akan wannan abun, to ba a bid'antar da mutum akan irin wannan abun. Shine Malam Nasiruddin Albani aka mai tambaya, saboda wannan magana da kaji an kawo ta nan ta yi shekaru sama da 20 ana yin ta a wasu ƙasashen saboda hamasa, wasu har ɗaukar littafan Fathul Bari, sharhin wannan Nawawi suka ji suka ƙoƙona, wai littafan yan bid'a ne. Shine Malam Nasiruddin Albani ce to da wane za a addini kenan? Ko kun ƙona su ko ba kun ƙona su ba ku abin nan ba. Yace ai in za a yi wannan abin to gaba ɗaya kusa littafan musulunci sai an mene za a ɓantatar da su, tunda kowanne za ka iya samuwa ne kuskure a waje kaza, kuskure a waje kaza. Ina fatan da haka sai a ɗauki daidai ɗin, inda ya kuskure kuma sai a yi watsi masa da shi. Amma magana ash'ariyanci, in aka ce ash'ariyanci shine yadda da wasu siffofi da kuma ƙin yadda da wasu siffofin gaba ɗaya da yawa, mafiya yawa, domin sun yadda da siffofi guda bakwai, sauran kuma duka kusan nawa, kusan 90 da yan kai ba su yadda da su ba a cikin asma su kuma ban siffofin Allah kuma sun faɗi haka, domin akwai siffofi na zati, akwai siffofi na fi'il na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka babin siffofin Allah.
Yana da faɗi da yawa. To Asha'ira suna tawilin siffofi, ina fatan fahimta, sai waɗannan da suka lissafa yana a cikin farkon ƙawa'idi. Kuma ji wani abu? To wannan aƙida babu shakka biɗa ce, ash'ariyanci biɗa ce, kuma suna ga cikin alfiraqud dala da malamai ke faɗa. Don haka wanda ya zaɓi wannan aƙida ya ɗabbaka ta 100% aka yi mai aka da shi ya ƙirda, to shi kenan dole a mai alama cewa ɗan biɗa ne. Mun kanta wannan abin jiya a karatun aji, ko ba haka ba? Cewa mutumin da ya ɗauko ta biɗa ba za su saurin biɗanta da shi ba, sai an ƙoƙarin gyara mashi da wa'azi da hankali da mujadala shirka kaza. Amma in ya zaɓi abin ya fahimta ya dage shi akan haka yake son wani abin, to wannan ya ce babu buƙatar ma ka tsakanin tawilin cewa wai ɗan biɗa ne ko ba ɗan biɗa ba ne. Allah shi kyauta.